Majalisar Koli ta Matasan Najeriya reshen jihar Zamfara tare da haɗin gwiwar ma'aikatar wasanni da cigaban matasa da kuma hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi sun ƙaddamar da wani shiri mai faɗin gaske da ake kira Zamfara Youth Against Drug Abuse Program domin daƙile yawaitar shan miyagun ƙwayoyi da sauran abubuwan maye tsakanin matasa. Shirin mai taken ƙarfafa ɗalibai karya ɗorewar shan miyagun ƙwayoyi zai dai gudana ne a dukkanin ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara, tare da mayar da hankali kan wayar da kan ɗaliban makarantun sakandare game da illolin shan miyagun ƙwayoyi da kuma yadda za su guje masa. Da yake ƙaddamar da shirin a makarantar sakandaren gwamnati ta Galadima da ke Gusau, shugaban majalisar ta matasan Najeriya reshen jihar Zamfara, Kwamadan Nuruddin Salisu Mai Shinkafa, ya jaddada buƙatar gaggawa ta tunkarar matsalar shan miyagun ƙwayoyi tsakanin matasa, yana mai cewa wayar da kai tun da wuri, ilimi da kuma kyakkyawar tarbiyya su ne manyan hanyoyin da za su taimaka wajen hana lalacewa da ceto makomar matasa.
Abu ne wanda yake ya kamata a ce mun ba da gudunmuwanmu, mun yi complementing kuma mun yi augmenting effort na gwamnati. A bisa wannan nake amfani da wannan dama don in kira ga da mu ƙara ƙaimi, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu ga cewa mun yaƙi sha da ta'amuli da miyagun ƙwayoyi a cikin al'ummarmu.
Wakilan hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi da kuma shugabar makarantar sakandare ta gwamnati ta Galadima a garin Gusau, Hajiya Hajara Lawal, sun yi jinjina da yabo bisa ga wannan muhimmin ƙoƙari na wannan ƙungiya, suna mai cewa lokaci ya yi da irin wannan yunƙuri ke da matuƙar muhimmanci, inda suka yi alƙawarin ci gaba da ba da goyon baya don ganin cimma nasarar shirin, tare da kira ga ɗalibai da su zan jakadu na yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi a makarantu da ma anguwanninsu.
Mun ji daɗi kuma muna ba su gudunmuwa, support, 100% support na su gyara nation at large.
Na ji daɗi gaskiya, alhamdulillahi. Muna fatan irin wanga program ba wai a yi shi so guda ba, a ce timely.
Daga cikin muhimman ababen da aka gudanar a yayin taron shine gudanar da lakca dangane da illolin shan miyagun ƙwayoyi, tare da ba da kyaututtuka da karrama wasu ɗalibai da sauran muhimman mutane a yayin taron. Bello Sani Maradun, labarun NTA.